Ya zo a cikin riwaya, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce ma Imamu Ali: "Man ahabbaka lidinika wa akhadha bi sabilika", wanda ya soka saboda addininka kuma yayi riko da tafarkinka, ya bi sawunka, fa huwa mimman hudiya ila siratin mustaqim. To wannan su ne aka shirye zuwa ga miƙaƙƙen tafarki. Kana son kaga shiryayyu bis miƙaƙƙen tafarki, to wanda suke da wilaya da Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib da iyalan gidan Annabi, to su ne ala siratin mustaqim. Ba mu muka faɗa ba, Annabi ne ya faɗa. Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ne ya ce wanda ya soka saboda addininka, yayi koyi da tafarkinka, to wannan shine hudiya ila siratin mustaqim. Wannan siratin mustaqimin nan da Allah ke kira zuwa gare shi, to kai ne.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa man ragiba an hudaka, wanda ya kyamaci tafarkinka da shiriyarka, wanda ya kyama, wa abgabaka, ya ƙika, baya son ka saboda bai son gaskiya, wata khallaka, yayi ko oho da kai, laqi Allah yawmal qiyamati la khalaqa lahu, zai je gobe gaban Allah bai da rabo, bai da kaso kowane iri, ba abin da yake da shi.